Istihara wanda muke yi gaskiya na mafarki ne, amma da sauran istiharori da malamai suke bi, ko buga ramli ko hisabi ko burji ko falaki ko magana da aljanu ko magana da rufanai na ruwa na tudu ga wasu ɗa'ir baiti, kadimul bait, su wani naƙusu, su wani duk hanyoyin da ake bi ta maganan zuba wuri da sauransu, dukkansa dukkan shi hanyar sabokanci baya da kyau. Istihara guda biyu ce, ɗaya daga bakin Annabi kai tsaye, ɗaya kuma daga jikan sai na Abubakar, shine Imamu Ja'faru Sadiki. A cikin mukaddima na ta'dil ya kawo wata istihara da ake na mafarki, wanda in kai addu'a kai na fulfuli, in kai mafarki, in kana da ilimin fassara ya ka fassara. Wannan shine gaskiya, wallahu a'lam. Ga yadda fassara take, ka ce Allahumma Allah ina kiranka da dukkan sunayenka wanda na sani da wanda ban sani ba, da wanda mala'iku suka sani da wanda ban sani ba, da wanda annaba suka sani da wanda ban sani ba, da wanda dukkan halittu suka sani da wanda ban sani ba. Allah ina kiranka da dukkan sunayenka gabaki ɗayansu. Inni ni astakiruka, ina neman zaɓinka akan lamarin da na sa gaba. Bi maka Allah da saninka. Allah ka san komai, ala kulli shay'in qadir. Alimun bi zati sudur. Allah ka san komai, ka san wannan al'amarin, in zai zama alkhairi ka sani, in zai zama shari Allah ka sani. Fai naka ta'alamu, kai ka san wannan abun, wala alamu, Allah ni ban da sani akai. Wata kadiru, Allah kai kake da iko akan ya zama fari ko ya zama baki, wannan abin da zan ya zama alkhairi ko shari, wala qadiru, ni ko ban da iko da zan juya shi yana shari ya zama alkhairi ko yana alkhairi ya zama shari. Wa anta allamul ghuyub, Allah kai ne masanin gabbai, watan gaibu da yawa, gaibu ba kowace irin gaibu ka san ta Allah. Allahumma Allah ina kiranka da dukkan sunayenka. In kunta, idan ka kasance a'lamu, in kunta ta'lamu, Allah in ka san, na ɗaya kuskure ne na sa a'lamu, in kunta ta'lamu, Allah in ka san anna hazal amra, wannan al'amarin khairul li, alkhairi ne a gare ni, fi dini, a cikin addini na, wa ma'ashi da rayuwata, wa aiki wata amri da ƙarshen lamari na, rayuwata kenan. Faqadruhu li, Allah ka tabbatar da shi a gare ni, wa yasruhu li, ka sauƙaƙar da shi a gare ni. Allahumma summa barik li fiya, sannan kuma Allah kai albarka a cikin sa. Allahumma Allah ina kiranka da dukkan sunayenka. In kunta ta'lamu, Allah in ka san anna hazar amra, wannan al'amarin da na taso nake son in yi, sharru li, sharri ne a gare ni, fi dini, a cikin addini na, wa ma'ashi da rayuwata, wa aqibata amri, da ƙarshen al'amari na, fasrufu anni, ka juyar da shi daga barin tabbatar da shi a gare ni. Wasarifni anhu, ka juyar da ni daga barin tabbatar da ni a gare shi. Wa qadar li alkhair, Allah ka kadarta alkhairi sakamakon wancan kamar yaman da shi da alkhairi. Sun ma'ardini biye, sannan Allah ka yadda da ni da shi da neman wannan abin da nake. Saboda haka wannan ita ce fassarar, takaitacciyar fassarar watan wannan isahara da ta zo daga bakin Annabi alaihi salatu wasalam. Wannan ita ce isahara ta gaskiya. Ba maganar wani ramli, maganar wani hisabi, wani maganar duk duba ne. In dai gaibu za a duba, ita kaɗai ce gaibu da ta rage. Za a batun nubuwa wa bakirin mubashiratu, annabta ta tafi, sai dai bisharori, mawarki kawai ya rage. Haka shi yasa ɓangaren gaibun mu kaɗai muka riƙe, ɓangaren gaibun da ba wani ɗa da aka tsuguna aka yi shi da yake da jayayya a kansa, sai dai wanda bai imani da Bukhari ba, Muslim, Sunan Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Muwatta da sauran dukkan littafai, Sirya da Salihina da sauransu. Shi kaɗai ne zai iya cewa shi bai yadda ba. Kaga ko wanda bai yadda da wa'annan ba, biwa nan gaba kuma zai ce bai yadda da Qur'ani ba. Wanda da bai yadda da Qur'ani ba, nan gaba cewa zai bai yadda da manzon Allah ba. Wanda bai yadda da manzon Allah ba, nan gaba cewa zai bai yadda da Allah ba. To kaga ba mu ja da shi, saboda shi ya zama ba musulmi ba kenan a wannan lokacin. Saboda haka gaskiya mutane su daina tafiya a wasu gurare wanda za su wahalar da kansu. Gaibu tana cikin mafarki. Duk wani gaibu da zaka lalubo in ba mafarki ba ne, shirme ne, ƙarya ne, ƙyale. Ba za ka taɓa samun taƙiƙi ba. Amma a mafarki shine kaɗai za ka samu tabbas, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ilimin ka ya kai ko bai kai ba, za ga nuna ma abu kuma ka san akwai abin da Allah yake nufi da wannan. Allah ya ma sako da mala'iku guda biyu, siddiquna da rawa'ilu, Su zo su yi maka bayani, su nuna ma hoton abin da ya faru da kai shekara 20 ko ya wuce shekara 20, ko kuma a'a zai zo nan gaba shekara 20, ko halin da ake ciki. Kuma a ce wannan abun babu tasiri ciki, ba wani ilimi a ciki, ba wani manufa a ciki, ba zai yiwu ba. Da haka to kin ji yanda abin yake nufi Surayya. Da haka game da isara ni matsayina kenan ga isara da na baki. Na gode, Allah ya albarka. To kin ga wannan isara ita ce ta zo daga Annabi alaihi salatu wasallam. Allahumma inni astaghfiruka bi ilmika fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa taqdiru wa la aqdiru wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri faqaddirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri fasrufu anni wasrifni anhu wa qadir li al-khayra haythu kana thumma ardini bihi. Wannan addu'a ce daga bakin Annabi alaihi salatu wasallam. Duk littattafai da suka yi magana istihara kaf ita suke kawowa, ita ce ingantacce istihara daga Annabi. Amma ki sani maganar burji, maganar falaki, magana da rufane, magana da aljanu na ruwa na tudu, wani ɗa'iru, wani kadimul baiti, wani amir, wani nakusu, wani galmasu, wani fakalahudu, wani barhayula, wani mene, duk ƙarya ce, bokanci ne. Sannan wani buga ramli, wani aje a yi ta buga su kausaji bayi ka utubatar dakila kali dakili kali kariji humra in kis, duk bokanci ne. Saboda abin da aka ce alkahinu allazi yukhabiru bil ghaib, abin da ake ce boka shine duk wanda zai magana ta gaibu, wadda kuma ta hanyar wani surkulle zai yi, ba maganar mafarki zai ba, to wannan shine boka. Gaibu da ya ce ta rage. Annabi ce yayi zahabatun nubuwa, annabta ta tafi wa bakir mubashiratu, amma bisharori suna nan, shine mafarki. La umar bishri fil hayati dunya fil akhirah. Mu'mine ko mutane na duniya Allah zai musu bishara a cikin al'amuransu na duniya ko na lahira. Malamai su Tabari su da Sa'adi su Bagawi su Tahariri suka ce mafarki ake nufi, wanda kai da kanka ko wani ya maka, shi kada ya ragu, annabta ta tafi. Ita ce su annaba su ake nuna ma gaibu. Idan kuma annaba suka tafi to babu wani gaibu in ba mafarki ba. Duk wanda zai ma magana gaibu, kai boka ne da iska ne, ƙyale shi kawai, ba abin da ya sani. Shi kan shi ma bai san abin da ya faru da shi ba gobe, balle ya ga mutane kaza zai faru. Wala ta nafsun ma za ta kasu gada. Allah ya ce rai bata san abin da za ta aikata gobe, balle a ce ai nan gaba za ka yi arziki, nan gaba za ka tsiyace, nan gaba za ka auri wata mace mai kama kaza, nan gaba za a yi kaza. In ba a mafarki ba ne duk ƙarya ne, duba ne, bokanci ne. Da aka ki tsaya iya inda Allah ya aje ki. Kuma abin da ya sa mutane gaba da yamma, kudu da arewa da duniya suna mana, mukan san mu gaya musu matsayin mu saboda rayuwa. Ma yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ba wani wanda zai magana face akwai raqibu akwai atidu suna rubuta. Da aka gaskiya istihara kenan da aka kawo daga bakin Annabi alaihi salatu wassalam. Ga nan dai na karanta maki. Kuma yadda ake wannan istihara, kamar yadda ya zo a cikin kamar Muktar al-Hadisi na bai suka ce idan za ka yi wannan addu'a din, za ka yi nafila raka'a biyu sai ka karanta. In abun na kirki ne kuma zai yiwu kuma yana da albarka a ciki ba nadama, to za ka ji kana bala'in san a wannan abun, yana ƙara son ka, musamman mace ne kake nema ko harka kasuwanci ko aure ko na. Idan kuma abun baya da kyau, ba zai zama alkhairi ba, ba zai zama akwai albarka a ciki ba, zai zama nadama, to za ka ji abun duk yana ta ƙara lalacewa, za a ga baki ɗaya abun baya yiwu. Saboda haka ana yi ana karantawa, kuma ba wai sai ka kai ma wani ma ba, kai da kanka za ka yi. Wannan shine istihara da ta zo daga dukkan watan magabata wanda suke salafa salih, mutane da suka wuce na ƙwarai, a wannan abin da suke yi kenan istihara. Ba sai ka je ka ba wani ya buga ramli ba ya yi maka karya. Saboda haka wannan shi ce istihara. A ki dage ki riƙa karanta ta da kanki, kuma in kina karanta ta ce insha Allahu da abin da zai yi zai zama alkhairi, to za a ga Allah da ba makawa sai ka ga yayi. In kuma abin ba zai yi ba, to za a ga duk abin yana da lalacewa, za a ga abin bai yiwu kwata-kwata. Da hanyoyin da zai lalace sai ka ga sun shigo ko da ba wannan hanyoyi. Wallahu alam. Na gode Surayya.